Babu shakka waɗanda suka kashe Malam Ja'afar, wallahi tallahi sun ci amanar musulunci. Kuma sun ci amanar mu, kuma sun ci amanar musulmin duniya gaba ɗaya. Domin shi wannan mutumin abun mamaki, ba kan shi yake ginawa ba, don har ya mutu bai da gida. Ba kan shi yake ginawa ba. Duk rayuwar ta ƙare ne a gina al'umma. Ina tunanin ku mutanen Bauchi kuna daga cikin mutanen da za su fi kowa ba da shaida akan haka. Makon da ya wuce a cikin motata nake sauraron wani kaset nashi da ya yi a Kaduna, yake cewa a lokacin da mutanen Kaduna suka nemi ya sa musu karatu, ya ce a'a, ku banni in ji da mutanen Bauchi. Ma'ana ko yana nesa yana tunaninku, ku banni. Ya ce yau shekara 5 ina kai da komowa daga Kano zuwa Bauchi. Ya ce abin ba sauƙi ne da shi ba, amma muna fatan Allah ya taya mana. Kaset ɗin yanzu haka yana cikin motata. Tun da kake ba za ka ba da shaida ta Malam Jafar irin shaidar da za ka bayar tamu ba. Mu kam 'yan boko ne, mu 'yan siyasa ne, mu 'yan kasuwa ne. Za ka iya zuwa ina Albani a ce ya tafi kasuwanci, ina Albani ya tafi taron siyasa, ina Albani ya tafi bokon shi. Amma ina Malam Jafar ya tafi wa'azi, ina Malam Jafar yana sulhu, ina Malam Jafar yana tafsiri. To ka kashe irin wannan uban al'ummar, kana tunanin ko masu saurare a kaset da suke neman subsequently su ci gaba da samun sababbin kaset, ko waɗannan Allah ya tuhumce ka akan kayi musu ɓarna, ba waɗanda suke zama live suna jin karatun shi ba, za ka iya ba da jawabi? To sannan gaskiya saboda Allah, mutanen Kano ba ku yi mana adalci ba, ku yi haƙuri. Na so mutanen Kano ku yi irin yadda Sakkwatawa suka yi. Wannan zai sa mu ɗan samu hucewa a cikin zuciyarmu. Kuma gaskiya saboda Allah, manyan Kano ba ku yi mana adalci ba. A ce an kashe malami irin wannan, kai ba malami ba, ko ladani mai kiran sallah, ba shi Bahaushe yake cewa zakara ba? To ba zakara mai kiran sallah ba, ko zakara na kaza da ke tayar da jama'a suna sallah asuba, idan ka kashe wa mutanen anguwa shi, ya kamata a zo a yi wa mutanen anguwar jaje. A ce an kashe bijimin malami irin Malam Ja'afar, ba wanda ya buɗe baki duk cikin manyan garin ya mana ta'aziyya ko a rediyo ko a jarida. Ba wanda ya zo ya mana gaisuwa. Duk wani babba da ya taho yi mana gaisuwa, in ya bi ta hanyar su sai su tare shi. Gaskiya ba ku mutunta mu ba, kuma wallahi ba ku iya siyasa ba. Ba ku iya siyasa ba, kun wulaƙanta mu. Amma abin da muke cewa, mun bar ku da Allah. Ku je ku saurari wannan kaset na.